Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Amin.
Yan uwa masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin tsira, annabin martaba, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, ɗan fadar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu Rasulullah.
Wanda a taska Allah, Allah bai irinsa ba ko ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba, bai daidai da shi ba, ba zai daidai da shi ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na.
To ƴan uwa, kamar inda aka wannan kaset Albidaya wannan haya na awa 500 da ake.
Lafiya ga.
Kullum ina faɗa, ba an faɗa ba ne dan an yi a'a.
Gaskiya ne.
Wala in shakartum, haka Ƙur'ani ya ce.
La azidannakum.
In ne muku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku.
Gaskiya ne.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana martaba ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintaccu, mai arziki ɗan masu arziki.
Bai mana ba. Bai mana ba. Bai mana ba. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Akwai mai arzikin gidansa Annabi Muhammadu ko akwai shi?
Babu. La.
Duk gidan da ka ɗaga aka ce waye ɗan gidan, sai dai ya faɗi wani.
La ilaha illallah.
Amma da an ce gidansa Annabi, sai ya ce Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne.
Shi kuma ya kulle kowa.
Na'am.
Kowa ina ƙasansa.
Gaskiya ne.
Kaga yaya sai mu ji daɗi ai ko mun samu albarka.
Na'am.
To ƴan uwa, shi sa muke godewa Allah. Na taɓa gaya muku, maimaita.
Na'am.
Abinda Shehu suka yi raju ice wallahi, kuma maganan mata Jibrilu ce, amma Shehu suka yi raju shine malamin da ya faɗa a littafinsa wanda kowa ya san shi.
Hmm. Na'am.
Ice da za a tattara mutanen duniya tun daga Adam zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa, a ce ba kafiri, a tare mu a gu ɗaya.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Ka ji ɗaya?
Na'am. Daya.
A tattara mala'ikun duniya kaf da na ƙasa da na sama, a tattaro duk a tsaya gu ɗaya.
Biyu.
A tattaro annaba 124,000, manzanni 312 da annabi.
Na'am. Na'am.
A tara su ga baki ɗaya, a ɗauko aljanun nan da ake cewa ba su da iyaka, suna da iyaka ma.
La ilaha illallah.
To a sauko da aljanu gaba ɗaya, a tara mu a gu ɗaya.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Allah ce duk wani itace da duk wani kara da duk wani tsinke ya zama alƙalami.
Hmm. Na'am. Na'am. Lafiya ga bincike.
An gane?
Na'am.
Teku na sama da teku na duniya su koma ta wada.
Na'am. La ilaha illallah.
Mala'iku da annaba da mutane da aljani gaba ɗaya mu zama kutab marubuta.
Na'am.
Sai an gama rubutun tawadar ta ƙare.
La ilaha illallah.
Mu mu ƙare ba mu iya ɗigo ɗaya daga cikin ushirin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi.
Wai da za a raba annabi gida bakwai ba mu rubuta ɗaya ba.
Na karatu ka buga.
Ɗaya tak bai rubutu ba a gunmu.
Na'am.
Wannan annabi ya zai da shi kuwa?
Gaskiya ne.
Ba sai dai a sallama ma ba, a yi mata salimi.
Gaskiya ne. Na'am.
To ka ji matsayin annabi. To kaga wannan ta samu gode wa Allah.
Sallallahu alaihi. Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma Qur'ani ya ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Ba
Ba lafi ba fa Allah sai ya ce ka gode mun ba, a'a. Ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka.
Na'am.
Annabi ba iya faɗa, na gaya muku. Ba cewa ni kaza ne ko yana faɗa.
Na.
Shi sahibu tawadu'u ne.
Gaskiya ne.
Sai dai sahabbai su rawaita ko mala'iku zo ce Allah ce ka ce kaza.
Na'am.
Shi jin nauyi ma ya ce shi wani ne, kuma shi wani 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 ne.
Gaskiya ne.
Ai kowa ba wani ba ne, annabi ne wani.
Gaskiya ne.
Wanda zai magana Allah ce mu muka yi.
Na'am.
Yayi aiki Allah ce mu muka yi aiki.
Na'am.
Ai shi ne wani.
Gaskiya ne.
Amma dan kayan ce kayi kuskure ai ta ɓaci.
Na'am. Gaskiya ne.
To manzan Allah shi ike da wannan daraja a fada la ilaha illallah.
Hmm. Kadai.
Shi sa Allah ce ka faɗi ni'imar da muka yi maka.
Na'am.
Ba kai ni Allah na ƙirƙire ka. Na ce a taskata ta Allahu ba irinka. Allah fa da ya tashi izuba annabi Muhammadu. Sai ya kira Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ba huɗu ba?
Hudu.
Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu akwai kamar su?
Babu.
Nan huɗu, nan huɗu nawa?
Takwas.
To wa'annan takwas ɗin Allah ya tara su a guda. Ice Jibrilu ni ne mai kun fa yakunu.
La ilaha illallah.
In na ce abu zamo a sakan sai i zamo yanda nake so i zamo.
Dole.
Ice to Jibril ni Allah na zuba habibi ya zubu. Yanda nake so i zuba haka na zuba shi.
Na'am.
Na sai ta gabarsa ta setu. Yanda nake son ta tsaro haka ta tsaro. Na zuba ma martabata, na zuba ma darajata, na zuba ma albarkata, na zuba ma buwayata, na zuba ma isata, na ɗau suna na wanda ba na bai kowa na bashi, na ce ibadata ba za ta yi ba sai da wannan habibi Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi.
To kai ko baka da karatu, in kaga duk motsin kudura da annabi ake, ai ka ce to wannan annabin akwai wani abu.
Hmm. Gaskiya ne.
A to a ce kalli sallah, a ce ba za ta yi ba sai da annabi.
La ilaha illallah.
Duk inda ya kai da ilimi sai ka sa shi za ta yi.
Dole.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
To ita kadai ka ɗauka a ce za a kiran sallah sai mun ji an faɗi wannan bawan Allah. Dama Allah sai ya ce Jibrilu wannan bawan na ko ina nan ko wayan nan da shi zan tafiya.
La ilaha illallah.
Ba gashi ba? Bai fati ba?
Yayi.
Da wa ake tafiya?
Da shi.
Da shi ake tafiya.
Dole.
Kuma har yanzu hadisin Buhari da Muslim da Tirmidhi da suka rawaito, idan ka zo ka ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah, sai Allah ce Jibril tashe shi.
La ilaha illallah.
Inda suke mai wannan kiranin kai shigo ya gama su yi sai annabi izo duk ikalle kowa ya kalle shi, sai ya ce Jibril a rubuta musu ran alkiyama za su zo gabana suna wannan kalmar. Duk wanda i wannan ni kuma Allah ya ce wanne ma wannan kalmar a ranar zan ji nauyin mahisabi ran alkiyama.
La ilaha illallah.
Wallahi alazim har yanzu babu Buhari, ka je ka duba.
Na'am.
In kai man wannan Allah ya tashi annabi haka ya ce kalli wannan ima wannan abu, ko aka annabin ko a ɗauko ka can a kai ka rauda gabansa.
Alhamdulillah.
Ba wanda Allah iya da'ai wannan annaba ko mala'iku sai annabi.
Gaskiya ne.
To yanzu mu da Allah ya ce mu al'ummarsa ne, shi annabinmu ne, akwai daɗin da ya fi wannan?
Babu.
Babu. Duk irin daɗin da zaka ji bayan wannan zaka ji.
Gaskiya ne.
Saboda shi aka ɗaure mu aka wanke mu da ya fuskar munajati da Allah bai ba Allah ba sai da ya mai da mu ɗan aljanna.
La ilaha illallah.
Ba faɗa ne, ne kuma faɗa nake.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
A to ai baiwa ce, baiwa ce Allah ya mana.
Gaskiya ne.
Ba al'umman baya ba samu irin wannan baiwa ta wannan annabin ba.
Gaskiya ne.
Annabawan baya ba su da baiwa irin ta wannan annabin.
Ba su da ita.
To ai kaga mu sai mu ta godewa Allah. Shi sa Allah ce ka godewa ni'imar da ne maka.
Gaskiya ne. Na'am.
Bayan haka babu kai na yi ka, na ce ka je inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka je ka ga abin da ba a gani ka je ka gani.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ido ba ganin Allah.
La ilaha
Amma da annabi rinka tafiya duk wani hijabi sai da annabi iyage shi iketa ileka ya hankata iyaya ya hango Allah ya gan shi.
La ilaha illallah.
Akwai sama da wannan?
Babu.
To idansa shi kada iga Allah, har mala'iku idansa ba su ga Allah ba. Kalli Jibril fa irin kusancinsa da Allah, amma bai taba ganin Allah ba. Al'arshin Allah ba ta da ido? Annabi da ya tambaye ta ya ce ya Allah ban san shi ba. Kawai ya sanar da ni yanda yake, amma in gan shi ni al'arshi ban gan shi ba.
La ilaha illallah.
To kaji ba kaga dai Qur'ani ya ce Ar-Rahman alal arshi istawa.
Istawa.
Allah ya daidaita kan al'arshi irin daidaiton da idace da mulkinsa da ikonsa da siffarsa.
Na'am.
Irin wannan ne.
Na'am.
Aka tambayi Imamu na Malik a cikin Muwaɗɗa Malik, ya ce istiwa'i ma'alumin, daidaito an san shi ai.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Wa su'alu anhu, a ce ya Allah ya ce bid'atu bid'a ne.
Ka tsare mu.
Wa kayfiyatuhu majhulun, ice ka ce yana zaune ko a kwance ice jahilci ne. Ba wanda da akwai masani annabi Muhammadu ya fi kowa sani da ya ce na ji na tadda Allah a zaune.
La ilaha illallah. Sallallahu Gaskiya. Na'am.
Amma da annabi je zai zauna ma sai Allah zai tsuguna, sai Allah ya kar ka tsuguna, ni Allah ka bana tsuguna, bana zaune, ban da dama bare in kwanta da dama, ban da hagu bare in kwanta da hagu, ba baya bare in rigingine, ba ni da ciki bare in rubuta ciki, ba mazaune bare in zauna, ba gwiwa ta durƙusawa.
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah. Na'am. Na'am. La ilaha. Na'am. La ilaha.
Ya rabbi, ice yanda nake haka nake, cikin yanda nake zaka ganni a yanda nake.
Ga karatu ga Na'am.
Haka ya gaya masa. Kaga magana ta kare batun kai maka kaza kaga ba taso ba.
Na'am.
Na taɓa gaya muku wani ke cewa ai Allah ya tunda ya siffata kansa a zaune, nace a'a, ba nasin da ya ka Allah ya zama huɗu irin murabba'in zaman nan, wai haka Allah ya. Sai na ce to ai in Allah ya siffata kansa a Qur'ani ka siffata ka shige kan kai mabigire, ai shi ya faɗa.
Gaskiya.
Na ce ah to irin wannan Allah ya faɗa sun fi 50 a cikin Qur'ani.
Na'am.
Qur'ani sa ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi.
Wa qalbi.
Haka Allah ya ce duk wani mutum na duniya Allah ya ce ina nan ɗinsa a zaune.
Ga karatu ga Na'am.
An ji ka gani Allah yana nan, kai ma yana nan ɗinka.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
To haka ya ce ai ko ba za ka tashi ayar ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Yace kuma huwa aqrabu ilaihi min hablil warid.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ya fi kowa kusanci da zuciyar da take da jijiya take ɗauki nan irqul haya, wata zuciya ce, wata jijiya ce ana ita ce kalil hayati, igiyar rayuwa.
Na'am.
In aka tsinke ma ita duk jikin ka yankwanewa zai.
La ilaha.
Allah ce to sai na taɓa ta zaka motsa. Na fi ka kusanci da wa huwa aqrabu ilaihi, shine mafi kusanci da mutum min habali daga wannan igiyar waritan ɗin wuyanka.
La ilaha illallah.
To yaya?
Na'am. An gama.
Kaga a can ga abin da ya ce, nan ga abin da ya ce.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka ɗauki karatuka ma Allah ce in ku huɗu ne ni ne na biyar, in ku biyar ne ni na shida.
Na'am.
Ba ka yi faɗa Ƙur'ani ba cikin kafi?
Gaskiya ne. Na'am.
To ya za ka yi da shi a nan? Idan shi ba a sa shi a cikin ƙirga, mu biyar ne nan sai Allah ce ne na shida. In ka tafi ya zama na biyar. In ku aka sa shi a tsakiya sai aka ce to in Allah ba ta siyo a gun sai ya ce to ya za a yi?
Gaskiya ne.
Kaga matsala ta zo.
Na'am.
Ko ba haka ba? To yasa ala ayi halin abin da yake akwai A rubuce, to shi kamata mutum ya tsaya da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala baya komai sai ya tafi da manzan Allah. Shi manzan Allah shine abokin tafiyar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, kan yaudar kansa a wannan tafiyar.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
An gane?
Na'am.
To kaga a nan ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala ga irin abubuwan da ya faɗa. To ƴan uwa, muna magana akan darajoji na Annabi Muhammad, musamman akan sallah, sallah nan wacce ake yin ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To Allah ya kira Jibrilu, ya kira Mika'ilu da Israfilu, Azra'ilu da Maluku da Durwanu da Raqibu da Atidi da Munkarun wa Nakirun.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya kira rafurafu masu ɗauko Ƙur'ani a fadar Allahu su kawo Baitul Izz sama'ud duniya.
Na'am. Na'am.
Daga nan Jibrilu daga Baitul Izz shi ke ɗaukowa ya kawo duniya gun annaba ko gun annabi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya tara mala'ikun Baitul Ma'mur. Allah ya tara jundullahi, ba sa sauka sai a daren Lailatul Qadri a watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
Allah ya sauko da su. Ya fito da kattabawa da saffarawa, Allah ya sauko da arrauhaniyuna wanda suke ɗauka al'arshin Allah sau takwas, su ne arrauhaniyuna, yare ne.
Na'am. Na'am.
Kamar kaga wa'ancan yaran ba sa jin yaren amala, kamar dai mu wani baya jin yaren wani, amma gashi duk mu mutane sai da wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu jajaye.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Haka Allah ya to su ma mala'iku waccan runduna ba ta jin yaren waccan, waccan ba ta jin na wannan, dan Allah yana musu ikon sanin sa.
La ilaha illallah.
Iran raba musu yare-yare.
Na'am.
Allah ya tara su ga baki ɗaya. Allah ya ce da Jibrilu da Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, ga taron annabawa 312 badda annabi, ga na annabawan da ba manzanni ba 100,000 da 20,000 da 4,000.
Sallallahu. Gaskiya.
Allah ya ce zan jarraba ku, zan yi wasu abubuwa ga habibi Rasulullahi, kowa zai min ibada, ni kuma zan mas aiki, ku yi min ni kuma in mas wani, kuma in ce ku zo mu haɗu ni da ku yi masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
Ka tsaya ka ji, dan ka san shi annabin nan in ka same shi ka samu duniya da lahira.
Na'am. Gaskiya ne.
In ya sille ma duniya ta sille, lahira ta sille.
Allah ya tsare mu.
To ka koyi abu ya lalace.
Na'am.
Shi sa duk wanda zai ce ma ka je ka yi subhanallahi, sai fa ka ji mutum ya ce wai tun da ya kai aike ta shi kenan. To kai in ba mahaukaci ba ne, ya kai aike ya tafi, amma kullum sai ka faɗe shi, ran da duk baka faɗe shi ba ka zama kafiri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To baka kula da wannan?
Gaskiya ne.
Zaka zo kai kiran sallah ka zara sunansa?
Na'am.
Iqama an zo gaban Allah ba za a sa shi ba?
Dole.
Tayya an ka zo assalamu alayka ayyuhan nabi ba za ka faɗa ba?
Dole.
Sai ka ce sai ka zo sai ka janye ta.
Na'am.
In ka janye ta kana sana sallar ka bace ba.
La ilaha illallah.
In bace ba kuma yana Allah ya kiranka da kaulasa, ka koma kafiri.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Na ce maka Allah duk laifin da za ka yi wa Allah, sata ce ne ɗaya, zina, luwaɗi, caca, shan giya, saɓan iyaye, an gane, saɓan zumunci, saɓa maƙoci, haƙƙin abotaka.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, babu, babu.
Akwai sama da wayannan? Ba akwai? Duk waɗannan Allah zai iya gafarta masu.
Na'am.
Shi ne tara ko?
Na'am.
Kai to gaciyar sallah, ka ji gwalgwala ta, ka gane, ka ji gwalgwala azumi, ka ji gwalgwala zakka, ka ji gwalgwala haji.
Na'am. Sha ɗaya, 13.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
La ilaha illallah da Allah ya ce ka rinƙa yin takaki,
Muhammadu Rasulullah. Na'am.
an haife ka dama da ita.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka ga wa'annan abun sha nawa? To duk wa'annan in ka dawo gun Allah zai gafarta maka.
La ilaha illallah.
Allah sallah ce na ji gwalgwala ta, ai mun afuwa, wallahi na daɗe ma ban yi ba, Allah ai mun afuwa, ai afe mun, wallahi ba zan sake ba, dama na san in na yi ma baka karu ba, in ban yi ma ba kuma ya rabi baka ragu ba, Allah ai mun afuwa, ai afe mun, Allah na yi kaza, na yi barna, na yi kaza. Allah sai ya ce da mala'iku duba littafin awan aikinsa.
Na'am.
Shin a ciki akwai shirka? Sarki ya tabbata ga Allah, kafi mu sani ba shirka.
Alhamdulillah.
Suna zaune da habibi Rasulullahi lafiya, ya rabu, suna zaune lafiya. Sai Allah ce zunubin nawa ne? A ce miliyan 100 ne.
Na'am.
Sai Allah ce ku ɗauko mu wanke zunubin mu mai da shi lada, kuma ku ce mun gafarta masa.
La ilaha illallah.
Ba mai cewa Allah dan me? Ko akwai?
Ya ka ga hujja.
Akwai mai cewa Allah dan me?
Na'am.
Babu.
Babu.
An gane?
Na'am.
Amma duk wancan ayyukan idan ka yi su, wannan na faɗa yanzu, ka gama su gaba ɗaya, Ka je da Allah su ka runguma Ka'aba ma ka mutu, sai aka tona aikin ba kai ba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah, kana ji ko?
No.
Da farko sallar ka bate ba a gun Allah, azumin zakka haji bate ba, haƙin makotaka bin iyaye duk basi ba, sallar duk abin da ka san kayi basi ba, ka zama qaddimuna ila ma amalu min amalin faja Allahu haba'an, haka zaka aikin ka zai zama.
No. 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 Mansura. Allah ya ga bincike.
To akwai bala'i irin wannan, a ce ka bauta Allah ikori ibadar da kai masa.
No.
To wallahi duk abin da zaka yi wa Allah na sabo zai karɓe ka, amma kar ka taba masa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
In ka taba kadarin wancan annabi komai naka lalacewa yake. To ka ji dalili.
No.
Allah ka tsare mu da tuntube alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Amin.
Allah ya tara yancin mala'iku akan hijabi, sai ya ce zai gwada su, zai auna su, zan wa habibi abubuwa da yawa, wani abun zan sa mu yi tare da ku, wani abun ni kadai zan masa.
No. No. La ilaha illallah.
Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'il su huɗu kenan, Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Musa.
No.
Allah ce ku haɗu.
Takwas.
Kaga takwas kenan.
No.
Allah ce Jibril ku kewaya sama ta ɗaya, ku je ga me na halitta abu. Suka shigo sama ta ɗaya gaba ɗaya, abin da ke cikin ta lissafan Baitul Ma'mur, kaji ɗaya, Alkausara, ruwan Alkausara, Jundullahi a nan suke, an gane ko?
Ɗaya. No. Uku. No.
Sannan akwai mala'iku waɗanda ake ce musu wanda na faɗa yanzu rafu-rafu ɗin nan, kaga mala'iku ne.
No. Hudu.
Sannan akwai wasu daga cikin dakarun mala'ikun da ba sa magana masu, Allah ya ƙirƙiro su kawai.
La ilaha illallah. No.
Allah ce ku je farkon sama ta ɗaya zuwa ƙarshenta, damanta da hagu, sama da ƙasa, ku auna ta, ku auna habibi Rasulullahi, ku ga wane ne ifa girman daraja a gona akan abin da yake gun gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Kaga kalli Alkausara, kalli Baitul Ma'mur, mala'iku Allah ya ƙirƙira tun ba duniya suke mabauta a wajen, har aka halicci duniya suna yi.
No. No. La ilaha illallah.
Amma Allah ce a tattara su har ɗakin Baitul Ma'mur ɗin, har Jundullahi gaba ɗayan su, har Alkausaras.
No. No.
Allah ce a tattara auna su gu ɗaya, a ɗauko habibinsa Rasulullahi, a auna a ga wa yafi girman daraja a gunsu.
La ilaha illallah.
Jibril ya auna, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, ilimin ka ya riga mu sani.
No.
In an haɗa su da annabi kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
Ka san babu da akwai?
No.
A ɗora annabi ana ɗora su anan mizanin rinjayen da annabi zai musu babu da akwai.
La ilaha illallah.
Ka san babu da akwai ko?
No.
A ce nan ba komai, duk wannan tarin nasu babu.
La ilaha
Allah sai ya ce auna sama ta biyu.
illallah.
Suka auna sama ta biyu gaba ɗaya, mala'iku ne runduna runduna a tsaye suke haka a gaban Allah kawai. Tun da Allah ya kirkire su ba su taɓa zama ba, ba su taɓa ruku'i ba, ba su taɓa sujjada ba, kawai Allah ce ku tsaya kawai a gabana.
La ilaha illallah.
Suka yi sau sau, kuma annabi ya ce duk saman da ije wallahi mala'ikun sai ta tsakankanin fuka-fukansu zai taka saboda yawansu.
La ilaha illallah.
Allah ce ku auna su da ibadar da suke yi da habibi Rasulullahi, wa ya fi nauyin daraja? Jibril ya auna. Kaga fa an tafi da Annabi Ibrahim dan ya san abin, ga Musa, ga Isa, ga Nuhu, ulul azami min rusuli, ga Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, wa'annan hudun baka masu agun Allah.
No. Ina da su. La ta bincike. No.
Wa'annan annabawa manzanni, wa'annan mala'iku.
No.
Suka auna ta gaba ɗaya. Jibril ya ce ya Israfilu, yanda muka auna sama ta ɗaya, wannan ta biyun mu haka ce, kamar babu da akwai wani mizani Allah i ba su na gol, ana ɗora kayan a kaikace kawai sai ya nuna ɗau, sai ya nuna Annabi Muhammad zalla, sai ya nuna can kamar ba komai, ba ya nuna komai a can, sai ya nuna zero zero ne zero babu.
No. La ilaha illallah. Sallallahu La ilaha illallah. Ba kuwa Allah ƙara lafiya.
Haji ba Allah ce auna shi da sama ta uku, aka tattaro mala'ikun nan ranka ta kaf, su kuma ka san abe suke, sun yi wa Allah ruku'i haka, ba su taɓa tsayuwa ba.
No. No.
Allah ce ku yi ruku'i gaban mu kawai. Tun ba duniya suke a ruku'i gaban Allah.
Subhanallah.
Ka ji wasu mala'iku ba.
No.
Shi yasa na gaya ma sallar da aka bai Annabi Muhammad, na rantse da Allah ko annabawa ba sa irin wannan sallar da muke.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Ba sa yi. Mun ga irin sallar da suke altaban su. Na gani a Taura, na gani a Injila, na gani a Zabura.
No.
Wasu daga ciki na gani a jikin Sofi Ibrahim.
No.
Ka san mu muna dan bibiya abun dan Allah.
Ya ga bincike.
To ai haka ne ai.
Gaskiya ne.
Ka gane shi annabi zuƙe su ike ne.
No.
Zuƙe su ike yi. To ka ji wannan. Wannan mala'ikun da suke a tsaye cak, ai suke a ruku'i, ba sa yin sujada, ba su ɗago ba, ko ba sa tsayuwa. Aka auna da su gaba ɗaya, aka ɗauki sirrin Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu. Sallallahu.
Aka auna mala'ikun da tarkacen da yake kayan alatu na Allah. An ce kayan alat kamar tarkacen abu, irin dama daman kujeru, Manyan rumfuna, manyan dawakai da Allah ya kera agun lu'ulu'i, diamond, gold, duk Allah ya sa a sama.
La ilaha
Ga nauyinta, kalli nauyin sama ta uku.
Gaskiya ne.
Kai nan tafiyar shekara 500, nan tafiyar shekara 100, gininta a sama tafiyar shekara 500, kuma ka daɓarɓar ginin tafiyar shekara 500.
La ilaha illallah.
Kai Allah mai kun fai kunu Allah in ya ce abu zamo kaza, kawai haka zai zama.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Me yasa ake so ka tsaya ka nutsu ka ga bawan Allah dan ka ji tsoron Allah?
Gaskiya ne.
Wannan baiwa Allah ce.
Gaskiya ne.
A kwana 6 Allah ya halicci sama da ƙasa. Fi sittata ayyamin ko sun mastawa ala ƙarshi.
Na'am.
Allah ya ce cikin kwanaki 6 daga kwanan duniya ya san manyan ƙasan yaya. Ka san ko me wannan ya ko mutanen duniya ka ce su gina wata ƙasar a kwana 6, ai ba za ta ginu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk inda suka yi da aikace aikace ba za ta ginu ba.
Gaskiya ne.
To amma da aka auna annabi da ita sai aka kama babu da akwai.
La ilaha
Allah ce su auna sama ta huɗu, aka auna sama ta hudun da mala'ikun da suke cikinta. Allah subhanahu wataala da aka auna Jibrilu ya ce ya Ibrahim, Musa, Isa, nu kuna kallo? Suka ce muna kallo.
La ilaha illallah.
Suka ce to wannan annabin ai ba wanda ya sani. Suka ce mu ma ba Allah gwada mu yake dama.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya ce ya gwada mu dan mu gane tafiyar shi annabin.
La ilaha illallah.
Dan an ce ba kamar sa a halitta, a ce haka ne.
Gaskiya ne.
Wa ya sani Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il?
Na'am.
Wa ya sani Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu?
Gaskiya ne.
A mutane an gama da nan, a mala'iku an gama da nan, wayan to ai ba sama da su.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Gaskiya ne.
Ko akwai?
Na'am.
Babu. Aka auna sama ta hudun, mala'iku ne daka daka suna sujada gaban Allah, suna subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Aka auna su, ban san an auna su ba su Jibril.
La ilaha illallah.
Da ita saman, kalli nauyin sama ta huɗu da girmanta da tsawonta da fadinta da tarkacen cikinta.
Na'am.
Jibril ya kara mizanin ana ya kara daraja annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi annabi ninkin da ya musu kamar babu da akwai. Za a kamo annabi a gun daraja?
Ina.
Za a kamo shi?
Na.
Albarka fa, girma fa, matsayi fa, isa fa, buwaya fa.
Na. Na. Ina. Na. Na.
Allah ce duk idda aka faɗe mu sai an faɗe ka.
La ilaha illallah.
Ice wani gun ma a faɗe ka mu wa ƙyale mu, in dai kai aka faɗa, Allah ce mu aka faɗa.
La ilaha illallah.
Ba ga shaka ake yi ba.
Gaskiya ne.
Sai a sara ta kwanta salati na annabi alaihi salatu wassalam, kuma kana yi Allah yi ne, mala'ikun suna yi.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne. Na'am.
In fa Allah ya kowa sai yayi, kowa sai yayi mala'iku.
La ilaha illallah. Dole.
Kakka ji an ce Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Don Allah ne na rantse da Allah haƙwarika ma suna yi.
Taslima. La ilaha illallah.
Haka izo a cikin saqafatar rasulullahi, babun darajojin annabi.
La ilaha illallah.
In annabi zai salatu ko hanna cikin rami sai sun yi.
Ga karatu ga hujja.
To me kowa yayi waye ba zai ba?
Gaskiya ne.
Babu. To ka ji dalili. Saboda haka ƴan uwa, har zuwa sama ta biyar Allah subhanahu wataala yasa aka auna sama ta biyar gaba ɗaya da nauyin mala'ikun da nauyin manya-manyan dawakan da Allah, ka san Allah dawakai halitta musawwamina, ƙosassu ƙulƙul na gol, ba irin wa'annan na abin nan ba wanda ba sa kashi, ba sa fitsari, ba sa ci, ba sa sha, kawai haka Allah yake kamar mala'iku.
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
Yanzu mala'ika baya ci, mala'ika baya sha, saboda shi ba namiji ba ne, ba mace ba ne, ba mata maza ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Haka Allah ya tsara shi kawai.
La ilaha illallah.
Dan kar ka ce ai kai kaza, to ga wasu nan ba sa ci ba sa sha, ya za ka yi da su?
Na'am. Gaskiya ne.
Kai kana ci ba ka sha, su ba a yi musu cin da shan ba, su ba nan da wakan haka suke.
Na'am.
An gane? Jibril igan su gabaki ɗaya sun yi zama irin na tahiya ta sallah, suna ta tsarkake sunan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Amin.
Aka aura su da darajar annabi kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
Sama ta shida kamar babu da akwai misali, sama ta bakwai kamar babu da akwai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sidratul muntaha, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Tsaya ka ji kaɗan daga cikin girmanta.
Na'am.
Gidan Jibril ne, in ka ga baya nan Allahu ne ya aike shi.
Na'am.
To Jibrilu ina da fiffike 600, kowane ɗaya ya ninka duniya bakwai.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan.
Na'am.
Ya Jibril yake a duniya ba inda zai ɗauke shi, amma sai ya shigo nan ya zauna a nan.
Da girma. Na'am.
Haka Allah ya musu ai tashakkuli tasarrufi ala nafsihim, su canja kansu su zama ƙarami, sai ya shigo nan Jibrilu. An gane ai? Haka suke, haka annaba ma suke, sai su canja kansu zo gunka baka gane annabi ba ne. Sai ake so an ga mutum kaca kaca ya zo ma
Allah ya ƙara lafiya.
kakkare na shi da ɗauro jarraba ka za a yi.
Gaskiya ne. Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa mala'ikun nan ka duba girman Jibrilu, Allah gafarta mala. Sannan ina da fifike 6,000, wancan 600, kowane ɗaya ninka duniya 70. Amma ga ɗakin da Allah ya ma zai shiga saboda girman gun ya shiga gu ɗaya zai zauna. Dan Allah kalli girman abu. Ba dole ka girma Allah ba, ba dole ka ji tsoron Allah ba.
Dole. Dole.
A ce ga wani bawansa fifike 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai.
Manyan sun ninka duniya 70 amma an ma ɗakinsa. Ba ku gano ba?
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah ta haka ne ai. Za ka kallo ɗakin wani ɗaki ne zai ɗauki wannan Allah sai mai Sidratul Muntaha.
Na'am.
Yace nan za ka zo nan ne ɗakinka.
La ilaha.
In mala'ika ya to daga nan ije gun iliminsa ya tsaya bai sai ya ƙi ba. In daga can yi to in yi zo nan iliminsa ya tsaya sai aka kiranta Sidratul Muntaha.
La ilaha.
Daga nan ɗinta akwai Jannatul Ma'awa. Ka ji tsarin tawaiki.
La ilaha illallah.
To yanzu wannan mala'ikan yaya? To idan ka ɗauki duniya 70 gaba yamma kudu arewa 70 ka ɗauke ta ka jefa ta a Sidratul Muntaha, wallahi za ta zama kamar ka nome alkama a duniya, ka nome duniya, ka ɗau alkama ka ajiye ka ce kai ya duniya ta ninka alkaman nan, sa zai ce kai mahaukaci ne.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Ya ga mun tambaya ta rashin kan gado.
Gaskiya ne wallahi.
Wannan fa alkamar ka ce a haɗa ta da duniya, ko a nan ka ce ka ajiye ta a nan, waye sai kalla ya ce ta ninka ta nawa?
Gaskiya ne.
A sai dai ya canke.
Gaskiya ne.
To haka to ka duba ta, to Allah ya ce a auna ta da mala'ikun wajen da itacen da ganyen da ƴaƴanta kamar tulun Bani Hijir suke, kowane guda ɗaya kamar tulun mu wannan guda huɗu a dunkule shi gude ɗuma ɗuma ɗau sun zama kamar taurari.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya ajiye su a gidan Jibrilu alayhi salatu wassalam.
Amin.
Amma aka auna da Jibrilin da gidan, an gane, da itaciyar da bishiyar da ƴaƴan da fitulun suka zama kamar babu da akwai.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Jibril ce tsarki ya tabbata gare ka, isa buwa yana gare ka, an gane.
Na'am.
Sannan aka shige nan aka je alkursiyu da Allah ce wasi'a kursiyu hus samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Na'am. Na'am. Wa huwa al-aliyyul azim. Gaskiya.
To ita kuma waccan Sidratul Muntaha, na rantse da Allah in ka ɗauke ta ko ka dunkule ta ka jefa ta alkursiyu, kaga dai girman ta ko, sai ta zama tamkar a tsakiyar alkursiyun ga fili da falala.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ta ninka, to an ce ta ninka ta 70.
Na'am.
Alkursiyun Allah kujera ce, ba dan ya hau zauna ba, amma ta ninka Sidratul Muntaha 70.
Na'am. Na'am.
To ai kaga yaya, ba dole ka ji tsoron Allah ka gane girman sa ba, ai shi da bayan sa dama ake gane shi.
Dole.
In ka ce shi zaka tuna ka gano, ba ka gano ba.
Gaskiya ne.
To ya zaka ce masa?
Allah ya ƙara lafiya.
To ya kai duniya ka sani ai, ba abin da ka sani sai duniya.
Gaskiya ne.
To yayi wani abu a gunsa ƙarami ne amma ninka duniya kaza. Yanzu Jibril ba ƙarami ba ne?
Na'am.
Karami ne. Duk wannan girman nasa bai kai wasu mala'ikun ba. Akwai mala'ikan da ya taɓa ɗaukar sa haka.
La ilaha.
Haka ya riƙe shi. Kalli girman sa malam, sai ka ji abin kamar almara.
Gaskiya ne.
Dan Allah ya nuna ma buwayarsa da girman sa.
Na'am.
Ƙarshen mu'amala dai fadoji kala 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 sai da aka kai Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ana auna haƙƙa qadarhi wa bi qidarihi al-azim, wa bil qidarihi din ita ake auna ta ki aunawa.
wa miqdarihi. La ilaha illallah.
Billahi allazi iya gwargwadon girman annabi agun Allah ya ike sai aka sa auna ta. Ba shine ake so auna ba, shine ai wa bi qidarihi al-azimi.
Na'am. Na'am.
Miqdari kamar a ce darajarsa iyakarta kamar ya take. To ai sani ko akwai?
Na'am. Na'am.
To duk waɗannan da ake nuna ba sa nuna iyakar annabi. An gane? Duk aka gama ba su ba. Ƙarshen mu'amala kallikan kaf al'arshin Allahu.
Hmm.
Al'arshin Allah la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kafar ta takwas.
Na'am.
Kowace kafa ɗaya ta ninka duniya so trillion da ake faɗa.
La ilaha
Kowace kafa ɗaya to za da ita? Akwai mai girmanta?
illallah.
Allah ya ce ana rabbul arshil azim.
Na'am.
Ni ne ubangijinki duk girman nan naki. Mun yi wani karatu a baya dama ba sai na maimaita shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gani? To kaga a nan ƴan uwa Allah ina nuna girman sa. Allah ya sa auna suka kasa awan. Allah fito da wani mizani na karawa. Aka kara al'arshin, aka kara sirrin kadarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Billahi allazi nisan da annabi wa al'arshin Allah kamar babu da akwai.
La ilaha illallah.
Za a kamo shi?
Ina.
Allah ce Jibrilu kun auna tsarki ya tabbata ga Allah awon ya kiwa. Duk abin da muka kara sai ya fi shi. Sai ce na rantse da zati na Jibrilu.
Na'am.
A fada ta ban yi irinsa ba. Jibrilu shine abokin tafiyata. Jibrilu masoyina ne. Jibrilu ruhina ne. Jibrilu amintacce na ne. Jibrilu duk wanda bai zo mun da shi baran alkiyama, Allah ya ce abuna kafiri ne.
Kowaye.
Ko aljanna ce aka baka certificate din aljanna, mabudin annabi Muhammad mukullin la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi. Muhammadu
Allah ya ce haka muke da shi, haka aka sarkafe. Sarkafewar la ilaha illallah ce. In ka je duk tsarkin aikinka abin da zai buɗe maka ka ce Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sannan fa ta buɗe ka samu gun shiga. To yanzu wannan annabin in baka ya za a yi?
Sai Allah ya ce shi sa na ɗauki sunaye na gwalagwalai na bashi. Allah ya ce ana awwalu, ya ce antal awwalu.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ban da farko amma kai ne a farko. Ka ji fassara gun.
Na'am.
Allah ya ce ana awwalu antal awwalu, ice da annabi ni ban da farko kai ne farkon, kai na fara yi a farko, na fara ka a farko, na fara da farko da farkonka.
La ilaha illallah.
Ka ji ba annabi shi sa duk wani wanda ka gani ba sa manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ina shan faɗa in ce kullum muna so ka rinka auna tauhidi da shari'a. Tauhidi haka suke da shari'a haka.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na sha faɗa maimaita. In an ce annabi dan ina ne, ya ce dan Maka.
Gaskiya ne.
Mahaifiyarsa wace ce? Sai da Amina.
Na'am.
Wace ce mahaifiyar Amina? A ce Barratu. Mahaifinta ba a ce Wahabi. Wahabi a ce Abdulmanafi. Wane ne mahaifin manzo Allah? A ce Sayyidi Abdullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace ta haifi Abdullahi? A ce Binta.
Alayhi salam.
An gane? Mahaifinsa ba a ce Abdulmutallib.
Alayhi salam.
Binta wace haife ta? A ce Sarhanatu.
Alayhi salam.
Ita ce mahaifiyar Bintar, kakar annabi kenan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
A ina aka haifi annabi? Sai a ce a Rudam.
Na'am.
Nan ne unguwarsu.
Na'am.
A Maka ne kamar a unguwa a ce unguwa kaza, kamar a gari a ce unguwa, to Rudam sunan unguwarsu.
Na'am. Na'am.
Sai a ce ran yaushe? A ce da asuba. Wace rana? A ce Litinin. Yaushe Allah ya aiko shi? Litinin. Hijira ba Litinin. Wafati ba Litinin. Aiko shi ba Litinin. Tun ba Litinin annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi
Ya girmi Litinin, amma shari'a sai ta ce ga gidansu, ga iyaye, ga kan, ga komai.
Na'am.
Haka Allah ya ce. An gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala da annabi zai ce da mutanen Makka ku ba Allah, ku bauta masa, kaza kaza, sai Abaja ce wai kai tun bakan haife ka muke ibadan nan.
To fa.
Ka ji fa?
Wane shi?
Dan Allah ka ji.
Na'am.
To sai Allah ya ce ka gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina.
Na'am.
Magana sai ta kare. Allah ne ya turo Jibrilu ce gaya masa ba ne ba fa wanne girme ka. Ka ce da Allah ina da ɗa yanda kuke da Allah da ka san ɗansa. La ilaha illallah. Ka ji wani matsayi malam. A ce da kana da ɗa Allahu ba ce amma kai da ka sani. Ka ce wa ana awwalul abidina, kai ne farkon ka fara bauta mu tun ba goshi ba ƙugun da za a sunkuya ka bauta mu shekara 70,000 yi a hijabi yana bauta Allah.
Na'am.
Akwai wanda zai kamo shi?
Na'am.
Ai shi kat ne. In ibada kake ji ga baba.
Gaskiya ne. Dole.
Ko ce ga kaka ko ba haka ba. To haka Allah yi masa ai.
Kara lafiya.
Shi Allah ne masa. Kuma abin da ma musulmi kamata yin Allah ya ce ya ware bawansa yana sai ina ruwanka.
Gaskiya ne.
Kai ma son ka ake. Kai ma Allah ina son ka tar da haƙiyar da ka yadda da shi, haƙiyar da kake bauta ma ya zaɓe ka. In baka sani baka sani. To in Allah ya wani baiwa musamman annabi, ina kai ina faɗar wata kalma ma a ce kai musulmi ne har ka gano illa a shashin annabi.
Na'am.
In ba bari Allah ya taimaki Allah ya sa kai ba na imani wanda annabi da aka yi wannan abin sai Allah ya ce da Jibrilu ku riƙe shi, ku lallaba mun shi. Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu ku kula da shi. Zan yi wani abu za ku yi. Jibril zan yi za ku yi. Ya ce tsarki ya tabbata ga me ya ce salati. Ku duk kufa ku yi masa salati zan sanar da bayina za su yi.
Na'am.
Ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Jibrilu kalli fasaha tasa yana kallon lahul mahfuz wallahi ka salati ne.
La ilaha illallah.
Mika'ili kasa, Israfil, Azra'ili kasa, Annabi Ibrahim kasa, Musa, Isa suka kasa.
Na'am.
Allah ya ce na san ba za ku iya ba.
Gaskiya ne.
Ba wanne isa ya ƙara habibi na sai ni.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ka isa ka ƙara annabi? Duk ba abin da za ka yi maka yanzu kai masa salatu wai ƙaru. Ba an ce kai ɗaya ai ma goma wai ƙaru.
Eh.
Kai ka ƙaru.
La ilaha
To kai goma amma 100 wai ƙaru.
Eh.
Kai 100 amma 1000 wai ƙaru.
Eh.
Kai 1000 ka tafi aljanna wai ƙaru.
Eh.
A cikin minti wallahi a cikin awa ɗaya ka samu aljanna.
Gaskiya
To in bar da annabuwa za ka yi wa a cikin awa ɗaya.
Na'am.
Wallahi ko sallah kai raka'a 1000 sai dai in Allah ya karɓe ta ita ma sai an tantance.
Gaskiya ne.
Shi ko wannan in dai ka yi shi ko dare ya kai sai an baka lada a salati.
La ilaha illallah. Mun gode shi.
Shi kaɗai ne kaga dare a riya shirkul asgar.
Gaskiya ne.
Riya shirka ce karama kai ba dan Allah ba. Sai ka fito na kana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina, sai aka ce ai kace eh, sai Allah ce ku rubuta masa za mu ba shi lada.
La ilaha illallah.
Ya taho da habibin mutum kaga magana ta kare. To kaga Allah ina yin tashi kai kuma musulmi ma da aka yi ma kyauta. Wallahi ni mamaki nake ina jin wasu abubuwa sai an ga to kai da Allah ya ma kyauta i baka annabin me kon ka kankame shi ka riƙe shi gam ba wasa.
Gaskiya ne.
Ko sai ka zamo kana zazzamewa.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane ko?
Na'am.
To wannan kenan. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ce duk alaƙarsa da wani mai ibada Duk alaƙarka da Allah da ibadar da za ka yi mar sai ka zo masa da wannan.
Dole.
Ka san ko ayyaya tila dole ko ya riƙe annabi.
Gaskiya ne.
Allah ya ce Jibrilu ku shaida ni da na ƙirƙire shi na yi imani da shi.
La ilaha illallah.
Kowa sai mun imani da shi.
Dole.
Haka yake a jikin lauhul mahfuzu Allahn Allah.
Allah ya taya ka bincike.
To Allah ya imani da bawansa, Allah bai da zuciya.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To da me zai imani?
Wow.
Bai da jismiyar jiki irin na halitta kaf, duk wata halitta ta Allah da ya halicce ta Allah ba irinsa ba ne.
Na'am.
To ya zai ya imani nasa ya shiga? Kaga shi ya sani.
Gaskiya ne.
Shi sai da ya imani da bawansa. To ya nuna ne dan kai mahalicci, to mahalicinka yayi, kai waye kai? Sai ka tsaya ka nutsu kai ma.
Na'am.
Kuma duk wani wanda Allah ya kirkira a sama ko a ƙasa sai ya imani da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Dole.
Na rantse da Allah idan bai imani da wannan annabin ba ko in yi je gaban Allah ran alkiyama, Allah sa zai ce khuzuhu wa gulluhu summa jahima sallu, ku damƙe shi ku daure mun shi da sarƙa da mari, shine fa gulluhu, ku daure shi da sarƙa, summa jahima sallu, ku sa shi a jahima.
Sallu. La ilaha illallah.
Ba zai ce a'a ba akwai shi Allah dama ba a sa shi sa ya ce ni kangararre ne.
Babu. Babu. Na'am.
Allah haka Allah ya ce ni a kangare nake, ba a sa ni ba a hana ni.
Na'am. Gaskiya ne.
Kai ko ana yanzu na ce ma kangararre na cuce ka, ba kana da uwa na ce aya kangare mata zaka ji daɗi.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne. Da.
To shi Allah bai da mai sa bai da mai hana shi, komai yayi daidai ne, kai zaka kuskure.
Na'am.
To ka ji siffarsa, ta san ko wannan siffa ai ta tafi.
Gaskiya ne.
To shi sa wajibi musulmi ya tsaya ya nutsu. Wannan annabin mu gode wa Allah da imana ta goma shi iba manzo Allah. Sai dai mu godiya ga Allah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
To ƴan uwa muna bayani akan sallah, akan salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun faɗi salatin da Abubakar Siddiqu yi wa annabi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Na'am.
Mun faɗi na Sayyidi Ali karramallahu wajahu. An gane ko?
Amin. Na'am.
Saura na Sayyidina Umar bin Khattab.
Allah ya taya ka bincike.
Wata rana a fadar manzon Allah. Kuma dama abin da ya janyo wannan muna magana akan tahiyyar sallah ne ko?
Gaskiya ne.
Mun zo kan inda ake wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala, imamuna Shafi'i radiyallahu anhu ya ce idan mutum yayi sallah a zaman tahiyya na ƙarshe in bai wa annabi salati ba isa ke sallah.
Amin.
Imamuna Malik ya ce idan wani abu ya shagaltar da kai ga barin yin salatin, in kai sallama sai ka tuno, kar ka tashi, ka tsaya nan kai wa annabi salati, sannan ka roki Allah ya ma afuwa, dan bai kamata a ce musulmi ya manta da manzon Allah ba. To ai shi bai manta da kai ba.
Na'am.
Duk wani matsayi da Allah ya bai annabi in ya je sai ya tuna al'ummarsa. To kai ka manta da annabi, kai annabi kai yanzu a ce ya ka ce manta ne da shi? Ai kaga abu an samu matsala.
Eh.
To ka ji dalili. To wannan tahiyya kamar inda aka faɗa, Allah subhanahu wataala ne ya ce annabi ya gaida shi, shi ma ya gaida annabi. Wannan gaisuwa a ɗauke ta a sa ta a tahiyya a gaban Allah a zaune. Saboda an sa shi a kiran sallah, an sa shi a iqama, to a zaman ma Allah ce da me ake? Ai na faɗa. Suna subhanallah, annaban ba subhanallah, ba su da tahiyya irin wannan da muke. Ba wani annabi da Allah ya da tahiyya irin wannan da muke, babu shi.
Na'am.
Amma sai Allah ya canja da subhanallah da attahiyatu kamar inda karanto a baya. Duk an faɗi komai da komai. Na ce to saboda haka saura zaman sallama. An gane?
Na'am.
To zaman sallaman nan kamar inda muka sani, idan mutum ya zama na sallama, Qur'an ya ce fa iza faragata wa ila rabbika, in ka haɗa sallaka ya habibi, fa iza faragata, in ka haɗa sallaka fansab, ka zauna a nan, wa ila rabbika fargab, kai kwaɗayi zuwa ga Ubangiji, shine Allah da bai da babu komai yana da shi.
Ban so. Barka. Gaskiya ne.
An yi wannan ne dan a sanar da mu in mun yi sallah kan mu rinka tashi.
Gaskiya ne.
Ko salati ga annabi kul huwallahu uku mu tura wa iyayenmu, ƴaƴanmu, matanmu, ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Na'am.
Maƙotanmu duk ka tura, Allah kai musu rahama, Allah karɓa yake yi.
Na'am.
Kuma wannan abin da Allah zai karɓa kai ma sai a dama da shi, sai ka samu a maka kai ma.
Na'am. Na'am.
Shi sa ba a so, annabi ya ce a hadisin Buhari da Muslim, ya ce ba wani gu da Allah yake amsar addu'a fiye da gurbin sallar farilla.
La ilaha illallah.
To kai kana yi kai haka da duma ka tafi.
Allah ƙara lafiya.
Allah kaga ka bar gara basa ake ci.
Gaskiya ne.
To ai gara basa ce wal wallahu uku duk ta ishi ka wadatu kowa da iyayenka, Allah matanka, kakanninka duk ka tura musu, kuma duk sun sa wadace su.
La ilaha. Na'am.
Na taɓa gaya muku makabartar Garkade ita ce ta Bakiya.
Na'am.
Wani mutum baban ɗansa, ai babansa irasu da sai ya farki babansa ya baki wulin, ya yi baki, ya yi baki, ya canja. Sai ce baba, ice na'am, addinin musulunci gaskiya ne? Ce wallahi gaskiya ne. Ba me yasa kai baki?
Sai shiru. Baba kalli jikinka ba. Iga duk wasu ƙurarraji sun farfashe, alamar wuta ce ma ta ci shi.
Subhanallah.
Yana hayaƙi hayaƙi a jikinsa, in yi kalla sai kamar ɗan hayaƙi ɗan tururi ya fito. Shi ɗan fa sai ce baba an gaskiya ne kullum kana sallah baba, kana azumi, kuma baba ya na ganka haka? Sai ce gaskiya ne, akwai wata 'yan matsala a tare da ni. Ice me matsalar ka? Sai ce ka san akwai wanne ya zo da Qur'ani? Ice eh, manzo Allah kenan. In ji ɗan fa.
Na'am.
Ce wallahi kawai mu ana gaya mana kaza kaza, i faɗi kalmomi akai. Sai ce kawai rashin shiri na da shi ne kawai sai kuma ake azabtar da ni. Sai ce a'a, to baba kai garin ya ka samu wannan matsalar? To ai ka san mutane ana cewa shi ba Allah ba ne, kawai ya kawo aike, kaji ba. Duk irin wannan matsalolin shi yake damun mutanen yanzu.
Gaskiya ne. Yawa.
To kaga me fa'idar dama ya ce annabi Allah ne.
Na'am.
An taɓa faɗa?
Na'am.
Ba ce Allah ne, bawan Allah ne. Allah kuma ya bashi ɗaukakan nan, ya bashi darajar nan, kuma ka ganta gata. Ko ba haka ba? Sai ce to ya aka yi baba? Ice na yi na yi ma na yi na yi. Ai mun afuwa an ce ba za a yi tun da na mutu ba ma shiri da shi. Allah ya ce ya yanke alaƙarsa da ni. Ɗansa na cikinsa sai ya farka a firgice, sai ya tashi ije gun wani malami. Sai ce to abin da zan baka shawara, ka je ka karanta qul huwallahu 70,000 ta zama fida'i ga babanka.
La ilaha Na'am.
Ije ya samu ƴan uwansa ice to na samu baba a wuta. Suka ce ya ne a wuta? Ice wallahi mafarki ne da baba ya farface. Suka ce a baba kullum shi ke tashi musalla. Shi yasa kullum ake cewa kakkai tunanin kana sallah ko kana azumi ko kana zakka ko kana kyauta ko kana haji ko kana ci da mutane, ka rinka tunanin wannan abun shi zai baka aljanna. Akwai annabi. In kun samu matsala da shi duk wayancan ba za su yi aiki ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wallahi duk wayannan ba za su yi ma amfani ba.
La ilaha illallah.
Ka ji ba abin da ya faɗa ba. Baba shi ƴan uwansa, baba fa shi ike tashi mu je sallah. Wallahi haka na gan shi. Na je gun mala ya ce a karanta ma kullu 70,000. Aka tari ƴaƴa da mata da jikoki ana kuka baba yana wuta. Waye gani? Ɗansa na cikinsa. Inda wanda ya zo ya gani zai ce ƙarya yake.
Gaskiya ne.
To ɗansa ne na aka gama wannan fida'i kaf. Kwana 7 da gamawa sai kuma mafarki an sa babansa sarƙa a nan. An ɗaure shi tamo, an buɗe bakinsa, an sa wata irin makata. Ana jan harshensa, idansa ya zo nan talo-talo.
La ilaha illallah.
Baban ya ce baba ya haka kuma mun yi wani abu, mun sake yin wani abu. Sai ya ce ai ƙara mun ma kuka yi. Suka koma gun malamin nan. Sai ce kun yi fidayin? Suka ce kul huwallahu 70,000.
Na'am.
Sai ce to ku je ku karanta salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku je ku karanta, kowa a cikin ku ya karanta 1,000.
La ilaha illallah.
Su 16 ne.
Na'am.
Sai karanta 16,000. Aka zo gun malam sai ce duk kun gama? Eh, ku tofa a ruwa. Suka tofa. Sai ku je kabarin ku yayyafa masa.
La ilaha illallah.
Aka je kabarin aka yayyafa masa. Bayan kwana 7 ɗan sai mafarki wutar ta mutu.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
Sarƙa an cire.
Alhamdulillah.
Baban ya zauna haka ina makyarkyata. Baba ya aka sai ya ce ku daɗe mu wannan abu, ku daɗe koro mu.
Allah kare lafiya.
To kai ka ƙi annabi a nan Allah ya karɓe ka. In kana tunanin kayi kaza, ka ga fa shi ike tashin su ba su sallah ba. Ashe duk wannan rakice rakicen da yake yi can ba sa shiri da mai addinin. Annabi shi zo ma da Allah. In malami ne kai daga alifin zuwa sadaq Allahul azim akan harshen annabi ya sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunna kuma shine kitabu wa sunna, Qur'anin nasa, hadisin nasa. In ka ce wai ba za ka tafi da shi ba, to da za ka tafi? Kai dai in ka ce na ji wani an ce kaza shi ma annabi ne, sai a ce a Allah fa sai a ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu. Haka Qur'ani ya faɗa, wanda Allah ya sani annabi. Shi sa Allah ma dan warware komai, kalli girman Abubakar, Umar, Usman, Ali. Allah ce da Jibrilu ba za mu sa sunansa a Qur'ani ba, shi kaɗai zan bari su zauna da shi kawai.
La ilaha illallah.
Dan ma kan wani bai zo da wasu ‘yan abubuwa aka yi wannan karatun.
Gaskiya ne. Na'am.
To dan Allah dan annabi wannan ya samu wannan mazaya, kai ka ce ba za ka tafi da shi ba?
Dole.
Ya farka igaya ‘yan uwansa, ya ce wallahi ne farki baba an kwance sarƙar. Makatar bakin an cire, amma fa yana zaune ina makyarkyata, ya ce dan Allah mu kuma karanta wannan a kuma zuba masa.
Na'am.
Ka ji maganar nan. Aka ce a zo ai, aka dukuba, malami ce ku yi. Nawa nawa kai? Suka ce dubu, ice ku yi biyu, suka ce uku uku za a yi.
Na'am.
Salatin annabi kai 3,000 uku. Suka yi ta yi ana tofa a kwano, aka je aka sheƙa masa. Sai yassa babbar ana ce mata Salamatu.
Mm.
Kawai sai ta yi mafarki.
Na'am.
Ta ga baba akan kujera tana kyalli tana sheki.
La ilaha illallah.
A gefen sanan an rubuta Muhammadu Rasulullahi. An yi belinsa da salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalli kullu wallahu 70,000. In kai guda uku daidai kitar ke sauka Qur'ani. Suka yi ta kaf, amma Allah tun da wancan suka yi wa laifin wancan sai ya ƙyale su. Ba dama da shi ke takama ba, to shi Allah da annabi ke takama.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi sa da aka yi abin sai Allah ya jinkirta ya ƙyale su. Ya ce baba yaya? Sai ce na samu daidai. Ya ce ku riƙe annabin nan, ku riƙe shi, kuma kar ku sake wata rana ba ku yi masalati. Baba ya za a ce ni ma ku ga yin salati in ranka? Suka ce baba ai kai ka koya mana, ke ba ka yi ce ko da ku aje wannan magana.
Allah ƙara lafiya.
Ka gaya min. Dan yana faɗa yana faɗa sai farka. Daga nan bai kuma farki da uban ba. Kawai sai suka fahimci wato annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi, to shine abun riƙewa.
Gaskiya ne. Sallallahu.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya wa annabi salati, ya yabi annabi.
Dole.
Duk wanda kai a nan da Allah kake koyi.
Na'am.
In kai ba annabi wani zai maka ce Allah ne bace wa innaka la ala khuluqin.
Azim.
Ni na yi koyi ne da Allah. In da matsala to ku tambaye shi.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
In da matsala akan yaban annabi to ku tambayi Allah.
Gaskiya ne.
Shi ya fara yi. Ki kalli annabi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kana kan halaye ɗabi'a kyawawa wannan ni Allah nake son su, kuma ɗabi'an ma Allah ce azim.
Gaskiya ne.
Allah shine al-azimu. Qur'ani al-aziz ya ce da annabi ma azimu. Yace masu girma. Allah kuma ikan annabi ce la'amruka na rantse da rayuwarka gaba. Ba Qur'ani ba ne? Yace la'amruka na rantse da rayuwarka. Kalli rayuwa. Tun motsin annabi kenan tun daga farko har ƙarshe Allah ya rantse da ita.
La ilaha.
Za ta yi kuskure wannan rayuwar?
Na'am.
Shi sa annabi ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Gaskiya ne.
Ni fa Allah ne mun tarbiyya, yayi mun tarbiyya, i kyautata mun tarbiyyata. Wannan Allah ya bar tarbiyya kai, Allah ya rene ka, wannan a samu irin ka.
Na'am.
Shi sa to Allah iya be shi. Yace la'amruka innahum fi sakartum ya'mahun. Za a ba shi labari mutanen annabi Lut, amma sai da Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. Yace la'amruka na rantse da rayuwar gaba ɗaya, innahum su fi sakartihim suna cikin magagen, suna cikin mayansu, ya'mahun suna ɗimuwa. Wani malami ce suna ɗimuwa, an kasa gano darajar annabi.
Sallallahu.
Duk wani wanda zai faɗa sai da ce wallahu alam.
Gaskiya ne.
Ba ka ke cewa ba?
Na'am.
To ka isa ka faɗe ta duka? Sai dai ka ce wallahu alam, Allah ne ya san ka kawai shikenan.
Na'am.
To me wannan matsayin, me wannan darajar, kullum abin da ake so wannan Allah yake yin abu ikal ai bawansa ne. Ikalle shi ice ni ne na farko, kai ne na farko, ni ban da farko. Allah ya ce ana akiru, ana al'akiru, kai kuma anta akiru.
Manzon Allah.
Ice ni ban da ƙarshe, kai na bari a ƙarshe ka zo a annabta.
Ya Rasul.
Daga kai na rufe, daga kai sai tashin alƙiyama.
Na Muhammad.
Manzon Allah.
Annabtaka da na baka ta shafa annaba, manzancinka ya shafe manzancin manzanni, littafinka Qur'ani da zan baka ya shafe littattafan annaba duka.
Gaskiya ne.
To yaya za a kamo shi?
Na'am.
Allah ya ce ana zahiru anta zahiru.
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Yace a fili nake, ai kai ma fili kake.
La ilaha illallah.
Ana baɗinu, ya ce antal baɗinu.
Manzon Allah.
Ana baɗinu antal baɗinu. Ni a ɓoye nake, kai ma ɓoyen kake.
La ilaha illallah.
Ka ɓoyen ɓoye, ka fito in fito.
La ilaha
To kaga yanzu aka kamo shi? Ba za a kamo shi ba. Allah sai ya tashi ya ce ana ra'ufun anta ra'uf. Ka san ra'ufu? Mai gafara, mai afuwa, mai yafewa, mai jin kai. Allah ya ce ni ne haka, kai ma haka kake. In ka zo da matsala gaban annabi ce ka je mun gafarta ma, wallahi shi kenan magana ta.
La ilaha illallah.
Wa ba sunan Allah? Ka san an baka sunan fa sai aiki. Allah ce ana rahimu antar rahimu. Ice ni ne wanda zan sa ‘yan aljanna aljanna, kai ma saka.
La ilaha illallah.
Wa ya faɗi sunan?
Na'am.
Bil mu'minina ra'ufun.
Rahim.
Magana ta ƙare. Haka ya gaya masa, ai kuma haka ba. Haka ya gaya masa. To mu al'umma annabi da Allah ya ba mu annabin nan, ya ba mu Qur'ani. Ai sai mu zama masu nutsuwa da gano abubuwan wa ko aya ce ta magana sai mu ce to me take nufi?
Ya Rasulullah.
Allah sai mun tsaya mun tantance ta. Allah subhanahu wataala ya rantse da rayuwar annabi ce dukkan su kaf sun kasa gano inda kake a gona. Kuma wallahi ba za a gano ba. Shi sa mutum ya ta motsa ina abu da sauransu. Kuma idan annabi ce ma kaza, To an gama sai ka yi wannan abu. In ka ji wani ɗan ɗaci a nan ko a nan ɗinka, to kun ɓata da Allah. Qur'ani sai a ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa sallimu. Haka Qur'ani ya faɗa.
Ƙara lafiya.
To dan Allah idan annabi ya ma akan wannan hukunci, na taɓa gaya muku. Wannan ne fa ije Busra kawai i ciniki, sabon annabi ne amma munafiki. Irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'sul munafiqina. Shi sa wai dan kana musulmi fa dan Salula malam yayi zakka, Allah ce ba ma so. Ka ji ka ce ne ɗaya. Ya zo ya ɗauko kuɗi jimki ya gina masallaci, Allah ce da annabi ba ma so. Da munafunci aka assasa shi. Aka rushe masallacin. Kagan kana tunanin kai mai kuɗi ne kake wani abu ka rabu da annabi, to ga wannan ga shi ga annabin. Ya zakka aka rusa, ya masallacin aka rusa, ya ɗauko kyauta ta dabino za a je yaƙi him him akan raƙumai, sai ga Jibril. Allah ce mu zai nuna arziki ba muka bashi ba. Allah ce ba ma so, ku je mun ɗauke yunwas. Magana ta ƙare. To Allah ba shine mai komai ba.
Ƙara maka annabi.
To dan Allah wanda yake da wannan darajar kai ka yadda ma magana kake kawai ije can Busra suka ciniki sai iya da dama ka san shi munafiki mai yaudari ne. Allah sa ice wa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah dai da kansa ba Qur'ani saukar da ayat sura sukutum.
Auka tafi.
Allah ce idan wa'annan munafukan suka zo suka ce kai manzan Allah ne, qalu innaka la rasulullah, kai manzan Allah ne, wallahu yashhadu innaka la rasulu. Allah ya shaida shi a kansa kai annabi ne. An gane maganar? In ma ba ku shaida ba, shi Allah ya shaida shi annabi annabi ne. Kaga magana ta kare. Sai Allah ce amma munafukai, Allah ce innal munafiqina lakazibuna. Yasa lamun kasami ya ce wa'annan da suka zo ma suna kwanciya gabanka, na rantse da zati na munafukai ne. Sai aka ce to kafirai ne. Ba mai shiga wuta a musulmi, ba mai shiga wuta a mumini, amma munafiki fi darkil asfali minan nari. Allah ce wutan ma ta ƙasa za mu sashi. Karewa kenan. An samu matsala, an ka samu matsala da annabi, na gaya muku gaskiya, komai lalacewa yake. An gane? Ije can ya gama cinikayyarsa sai ya ce da wannan bayahudan, sai ya ce ka san abin da za ya ce? A'a. Ya ce abin da za mu yi, za ka bar raƙumi, zan siya raƙumai. Isiya ibiya, isiya ibiya, irin yaudaran nan. Sai ya ce ba ni bashin guda 20, sai ya bashi. Ibiya kuɗin, sai ya ce ba ni 30. Sai ya ce a'a sun yi yawa. Sai ya ce to ban 15. Sai ba 15. Yaushe za ka ban? Ice wata 2. To ina za ka je? Ya ce zan je Maka. Ya ce ai Maka ba za ta ziyu ba. Sai ya ce a'a ba ma Maka, Madina za ka tsaya. A Madina akwai annabi ana ce ma annabi Muhammad. Ni dan fadarsa ne. A ji maganan nan fa. Ini ga abin da annabi ice in ka je da ka ce ina nan wajen a zaune.
Auka tafi.
Sunansa nake so in tuno ma.
Auka tafi.
Ƙarshen mu'amala kawai wata ɗaya ta yi bai biya shi ba, wata 2, wata 3, a'a wata 4 aka matsa masa sai biyo ayari a kwana a tayi izo Madina. Ina cewa da Allah gidan wani annabi aka ci ai ka zo. Ka ga dabino can yake a tsaye, kaga mutane sun ci, to nan ne gidan annabi Muhammad. Yana zuwa sai ya tar da shi a zaune a gaban annabi. Kaga magana ta kare. Ina zuwa suka gaisa da annabi. Yace da annabi na shigo ina bin addinin Almasihu. Annabi ce shigo. Ka san yanzu kai musulmi an hana ka shiga masallaci kana da janaba. An gane? Amma shi da janabarsa da dakuma dakuman gunki an yarda ya shiga masallaci. Amma kai da kai da Allah, kai da Qur'ani, in kana janaba sai dai ka tsaya haraba masallaci. Haramun ne ka shiga cikin masallacin Allah. An gane ai. Annabi ce shigo, ban da tsarki ce shigo. Ya shigo ya zauna. Ya gaida annabi. I shiru, annabi ce ya akai? Sai ce ba komai, cewa da komai. Baka addinin mu kuma ka zo ka ce ba komai? Ka ga da komai. Sai ya ce wannan ya nuna shi. Ya karanci raƙumai na kuma ya ce da ni dama a gunka yake kuma na zo na taɗa shi a gunka amma fa ya yaudare ni. Guda nawa ne? Ce 15 ne. Kai ka sani? Ya ce ka je yanzu yanzu ka bashi kayansa. Abun kunya ne yanzu a ce ka je gaban Allah bai hude Kirista ina bin ka mai la ilaha illallah bashi.
Akwai abun kunya wannan kuma ka cinye maka zo nan kai zaman ka, dai ka je ka bashi. Kawai ya fito, suna fitowa sai wannan bayo da ya ce kai annabin nan naku da adalci yake.
La ilaha illallah.
Ba da bin sa amma ya kyautata min.
Na'am.
Shi sabon sai ya ce ani ba yi mun adalci ba.
Wa iyazu billah.
Ko in ce munafiki.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kaga shi abin da sai ya ce a'a ni ko kaga ya kyautata min. Bai san ni ba ban san shi ba kuma ce ka ban haƙina. Suka gangaro sai ga Abubakar Siddiq. Wannan munafikin ya Abubakar taimaka min. Na wannan yake bin na bashi me yake bin ka raƙumi 15. Sai ce to me kake so a ce a taimaka min. A ɗaga min sai ya ce gun annabi za ku.
Na'am.
Ai annabi na nan ai ba mai shari'a. Waye zai ce ƙala ga shari'a?
Babu.
Sai ya ce sai wannan bai da ya ce ai mun je gunsa ya ce zo ban kuɗi ya ce wai shi bai ma adalci ba. Abubakar kawai da haka sai ya faɗi sai kuka. Kuka ya tayi shi Abubakar kasan shi Abubakar ya ta kuka ina cewa yanzu akwai wani mutum a duniya kafinta da zai kalli annabi ce bai da adalci. Kamar fa ka ce da Allah baka da adalci.
Gaskiya ne.
Ka ji maganar nan fa. Suka yi gaba sai ya ce to ka faɗa ma me za a yi min sai ga Umar bin Khattab. Ana haɗuwa da Umar sai ya ce Umar a je gun annabi a nema mun afuwa. Ko kuma ya ce Umar a taimaka mun ai mun afuwa. Hukuncin ya mun tsauri ya ce a'a hukunci in dai ka je gun annabi.
Na'am. Gaskiya.
Shi ne mai sassauci.
Na'am.
In ya ce ma kaza a gun Allah ma haka yake.
La ilaha illallah.
Abin da ya gaya maka kenan Umar. Sai wannan bai Yahuda ya ce ai mun je gun annabin ya ce ya bani haƙina. Ni ba ɗan nan ba ne. Kuma ya ce annabi ya ma adalci. Umar ce ya ce kai ka faɗa? Sai ce Umar daga fa na je fa ya ce a gun zan bashi. Ina da shi ba ni da shi. Ka ji ba? Sai Umar ya saki fuskarsa da murmushi. Sai ce nawa ne raƙumai? Ce 15. Ya ce to nawa ne da kai ba zo. Ina zuwa sai ya ɗauko takobi. Ai su ba a taɓa annabi su ƙyale. Wallahi lazi da ya fito kaga nan ka faɗa sai ga ta ƙasa tana jele-jele.
Na'am Shehu. Alhamdulillah.
Tsarge mashi kat.
Yawwa.
Ya hankaɗe shi ba wutan zai gudu idan kwai ce zama kai ba ruwanka.
Yawwa.
Iso kan maɗaya. Jama'a ta taru Umar ya kashe musulmi mai sallah innan nafsa bin nafsi.
Na'am.
Za a ja aya in rai kashe rai a kashe rai.
Na'am.
Aka je gaban annabi aka gaya Umar aka gaya manzo Allah aka ce Umar ne ya kashe mutumin nan da wannan yake bi. Sai ce Umar din eh to garin yaya ku kira Umar.
Yawwa.
Mutum yana la ilaha yana sallah aka kawo Umar. Umar ya kashe shi ce wallahi kawai kashe shi ne raya mun ta ya Rasulullah ni ma a kashe ni kawai.
Allah ƙara lafiya.
Kawai abin da ya ce kenan. Annabi ce to kawai ya ce ya Rasulullah ai ba a ja da ni. Kawai a kashe ni. An mun je gaban Allah ya rarrabe ni da shi.
La ilaha illallah.
Duk mutane suke charko charko. Ake cewa a'a ya yadda a kashe shi amma annabi ya ki hukunci. Sai ga Jibril ya zo. Ice haza damu hadirun.
La ilaha illallah.
Allah ce wannan jinin sa tuni halatta a kashe shi.
Alhamdulillah.
Sai ga aya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu.
La ilaha. Karatu ga
Ubangijinka yayi rantsuwa wallahi sai ta shafe su ma.
Gaskiya ne.
Sabon Ubangijinka yayi rantsuwa fala wa rabbika Ubangijinka yayi rantsuwa sabon duniya ma la yu'minuna ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum sai sun saka a cikin hukuncin duk abin da zai gudana tsakanin duniya sai an saka ka.
La ilaha illallah.
Summa la yajidu fi anfusihim harajan sannan kar su samu ɗan ɗaci na ƙwayar zarra a zuciyarsu min ma qabaita daga abin da ka hukunta wa yusallimu su miƙa ma wuya ta salima miƙawa.
Dole.
To shi wannan ya ce ba a yi ma adalci ba, kaga bai miƙa wuya ba, shi yasa aka kashe shi a banza. Ƙarshe ma sallah ma ba a yi ba, aka ce a tattara shi aka bai irin haka, an gane irin haka yi kawai waɗanda suke su ya sai ka san kowane zamani da irin tsaye aka je aka yi katar rami aka tunkuɗa shi kawai.
Na'am Shehu. Allah ƙara lafiya.
Ya taɓa mai ƙadarin annabi Muhammad. Ƴan uwa yanzu salatin Sayyidina Umar zabi ya ƙare. To za mu tashi Salatin da Sayyidina Umar ita shi ikalli manzo Allah ya rera masa salatin, sai ga Jibril ya zo, Allah ya yarda da wannan salatin.
La ilaha illallah.
Shi yasa ƴan uwa, duk wanda zai ce wai daga salatu Ibrahim ya kai, kawai ka karanci abu guda. Allah ka bar mu da manzan Allah. In ka bar mu da manzan Allah ba da kici ba ta barbarewa. Yi salati ga annabi. Kuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Salli ala alhamdulillah.